Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, suna Ahmad Sabi Yakuf. Kamar da kuka na sa wannan shiri daga tashar SAP, wato sabon shiri da dinga zo muku a cikin channel namu na SAP Technology, saboda akwai wasu abubuwa da suke yawan faruwa. Wani bawan Allah ya bani shawarar cewa dinga kawo shiri irin wannan saboda in dinga wayar da kan yan uwana masu gyaran waya da masu haka flashing. Kamar da kuka sani, wannan shiri da zai dinga kawo muku wasu abubuwa da yawa da suka faru da kaina, wato wani suka faru akan kaina ni SAP Technology kenan, Muhammad Sabi Yakuf, a ɓangaren gyaran waya da flashing, saboda ya zama ma wasu mutanen izina akan abubuwan da yake faruwa. Saboda haka yau za mu fara da labari na game da gyara, inda zaka wannan mu'amalanci mutane duk lokacin da aka ce mutum ya zo kasuwanci gurin ka, da irin halin mutane da kuma inda kowa ka siffanta da irin abin da yake. Saboda haka za mu je zuwa cikin shirin namu kai tsaye. To bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda yake ɗabi'a ce ta kowane musulmi, duk abin da aka ce za a fara shi sabo a fara da bismillah. To labarin da zan fara bayarwa ne shine game da wani bawan Allah da ya taɓa kawo min gyara. Ka san akwai mutanen da ga zai kawo maka gyara, to amma kuma sai baka da ajiyarsa, sai kaga an yi sama da shekara da shekaru bai zo karɓa, ko kuma ga yayi wata da watanni. Mutum ne zai baka gyara, ce da kai wannan gyara ma zan je da zuwa an jima zan karɓa. To in ya baka wannan aikin, to wani daga wannan lokacin sai ya sama da wata ɗaya ko sati ɗaya ko wata ɗaya ko kuma shekara ɗaya, sannan kuma sai daga baya zo ya ce da kai yana buƙatar kayansa. To kaga zaka iya kiyaye ka wannan dan ka kula masa da kayansa, to amma kuma daga baya za a iya zuwa a ce an samu matsala, wannan kayan baya nan. To irin wannan abin ya taɓa faruwa da ni a rayuwa. Wato da ina gyara ne kawai kai tsaye, ba ni tsari. Kawai a ce duk mutumin da ya kawo min gyara kawai zan karɓa ya gyara da nufin cewa ya zo karɓa. Daga baya kuma wannan idan an zo saboda babu tsari sai ga abubuwa suna faruwa. To ya taɓa faruwa da ni, saboda wannan labarin da zan baku shi ya koya ma hankali na ɗauki wani tsari wanda za a ce sai ƙarshen shirin zan gama kowane irin tsari ne. Saboda haka akwai mutum ya taɓa kawo min gyara. Mutumin nan ya kawo min gyara ce da ni wannan ga wayarsa ya bani gyara, amma dan Allah annabi ina so zai je ya fito ya zo ya karɓa. To ni kuma lokacin da na zo karɓa, na zo ne masa gyaran sa, na gyara waya normal, muka tsara da shiga zai bani naira kaza. Na gama gyara waya, shiru shiru mutum bai zo ya da ba, sai na ajiye ta. Ina ga akalla a sarrafa dai wayar tun da bani gyaran ta sai da ta yi sama da shekara 2 bai dawo ba mutumin nan. To kuma kawai na ina tsaka da aiki, rana tsaka kawai sai zo ike min salama, ake cewa salamu alaikum, gaisa da shi, sai ke cewa ka gane ni? Sai na ce wallahi ban gane shi ba. Sai ke cewa da ni ai wannan ni ne na baka gyaran waya tun lokaci kaza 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 kaza. Ya dinga man da kudance, sai daga baya da kyar na gano shi, saboda lokacin da ya bani wayar gaskiya an kawai shekara 2 da bani gyaran waya, amma ko bai karɓa ba, sai yanzu da ya zo karɓar ta sai tuna miki cewa saboda haka yanzu in bashi wayarsa. To ni kuma a lokacin nan wayar nan gaskiya ta shiga shirgi, ban san ta kamar inda yanzu zan je nemo ta ba a lokacin nan. To in taƙaice muku zance dai, mutumin nan dai dage lalle cewa suna laluba masa wayarsa na bashi. To a lokacin sai na shiga dudduba kayayyaki na. Na neman duniya a lokacin nan ban ga na neman duniya a lokacin nan ban ga wannan waya ba. To sai na ce dan Allah nabi ya yi haƙuri, in Allah kama gobe da in duba masa, saboda yanzu gashi ina da mutane da yawa don sallama. To amma kaga yanzu na ce tsaya zaman duba waya, to za mu samu matsala da mutanen da suke jira zan musu aiki. Mutumin nan sai dage ce shi lalle yanzu yanzu nake so ba shi wayarsa, saboda in na bashi wai daga nan Enugu zai koma. Dama lokacin da ya bani wayar, wai wannan bacin ya bani wayar wannan wai ya manta ya tafi bai zo ya karɓi wayarsa ba. Yanzu kuma gaskiya ya tafi zai kuma samun kamar wata 5 kafin ya dawo. Saboda haka shi lalle yanzu ke son bashi wayarsa. Sai ya ce gaskiya ba ta yi ba a ce wannan yanzu ina cikin aiki ya ce in bashi waya. Ya yi haƙuri, idan Allah ya sa ya haƙuri zuwa gobe Allah ka ba, kuma in ina da wanda zan laluba wayan nan bashi ya kai masa, to ya haƙuri laluba in bashi ya kai masa. Sai ya ce shi dai yanzu yanzu nake son wayarsa. Sai in dai hakan babu damuwa, yi min kuɗin wayan biya shi. Sai ce shi wallahi wayarsa yake so, shi baya so masa kuɗin wayarsa, baya son wannan kai shi wannan baya son kuɗin wayarsa, kawai shi waya yake so. Sai to gaskiya ga Allah ne ba san inda zan yi da shi ba. To a lokacin da ya bata min rai, to kawai sai na rabu da shi, kawai na kama uzurin da ke gabana. Ashe ban sani ba kara ije yi gurin yan sanda. Kawai ina cikin aiki sai jina an yi sallama da ni, sai aka ce ana son magana da ni in zo mu je station. Na ce to shikenan ba matsala. Ina cikin aiki na kawai na ajiye muka tafi station, muka je gurin yan sanda. To tun kafin mu tafi tare da shi da tun a hanya nake ta ba shi haƙuri, nake ta ya haƙuri karɓi kuɗin wayar tasa, ko kuma ya mun uzuri wannan lalaba wayar nan ba wani je kai masa wayan tasa, saboda kan mu je gurin station mu ɓata lokaci. Sai ce ai shi kawai mu je station ɗin, ina ganin za a mun dole ne zan ɗauko masa wayarsa. To da muka je station sai aka ce ba da statement, kawai sai ya faɗi duk abubuwan da suka faru. To sai aka tambaye ni aka ce an yi haka. To ni ko dama saboda ka san ita shari'a ba a wannan a wahal da ita, kuma in kana da gaskiya akan abu to ko mene zaka iya zuwa ka magana da confidence ɗinka, Ka san in Allah da Allah na bayanka saboda kana da gaskiya akan abin da kake. To bacin ya gama statement ɗinsa ga baki ɗaya, aka tambaye ni, aka ce ni eh an yi haka, na ce eh an yi haka. Aka tambaye ni an yi haka, na ce da shi eh an yi haka. Sai suka ce to yanzu kai ya kake ganin za a yi? Na ce to ai yanzu tunda mun zo gaban hukuma, kuma kawai a lokacin nan na baya ta hukuma haƙƙin ta nake cewa duk mutumin da ya kaka ƙara gurin hukuma, wasu mutane Hausa ma suna ɗauka cewa in mutum ya kaka ƙara gurin hukuma to ya kare da ya ci mutuncin ka. To amma ni abin da nake ɗauka a gona, idan mutum ya kaka ƙarar ka akan wani abu to ya kare da a muku sasanci. To saboda haka ku yanzu hukuma ne, da haka ya rage gare ku adalcin da ku tsakanin da shi. Ina so mu magana da shi wannan ya tabbatar da cewa a rayuwa ban cuce shi ba, dan gaskiya bana so a ce min Allah ya sa a ce ina haka ta mutane a ce ya tafi ya ban da ni akan sa. Saboda haka yanzu a gaban hukuma muke, duk abin da ke buƙata a gaban ku muke. Yanzu ya biya wannan, ya faɗa abin da ya so masa ko me zan yi masa ba tare da na yi musu ba. To shikenan, sai suka ce to shikenan, yanzu ya faɗi abin da yake so a masa. Gaskiya ita wannan tunda yanzu na faɗa na cewa lokaci kuma uzuri ne, ina da babban uzuri tabbas na mutane. To tabbas ta bakin su gaskiya ba ta samu a yanzu haka ba. Kawai ya yi haƙuri, ko dai ya haƙuri laliba a ba wani kai masa, ko kuma in ya ga bai iya haƙura ba to yanke wayarsa kuɗi. Sai to shikenan zai yake so a yi ce to shikenan yanke wayar tasa kuɗi. Da muka tashi sai ya ce to shi wayarsa kawai ya yi mata kuɗi ₦5,000. Ya suka ce ka yi masa haƙuri, ka yi masa sauƙi masa. Ya ce in dai 5,000 ɗin ta masa, in dai na ganin 5,000 ta masa akan kuɗin wayar da ya faɗa, to shikenan na haƙura zan biya hakan, ni na karɓa zan biya hakan. Suka ce saboda me? Saboda in dai za a ce zan ba shi 5,000 ɗin ya zama shine hakan wannan sirrin zaman lafiyar mu da shi, kuma yana ganin cewa ban cuce shi ba, to na da na karɓa 5,000 ɗin zan biya. Suka ce to shikenan. Duk yan sanda suka goyi da bana akan abin da suka ce gaskiya wannan mai gyara gaskiya ba ka sa rigima kaza kaza. Aka samu dai aka yabe su sai a gaban mutane aka ce lallai ba ina son zaman lafiya. Shikenan na kaka ce na ɗauko ₦5,000 na ƙirga a gaban su, na ce to shikenan a bashi. Aka ɗauki kuɗi aka bashi. Kun san me ya faru? Sai an jin sharuwan da sai ci gaba da baku labarin. Bacin mun gama kuma da kuma a gaban wannan 'yan sanda, na cire kuɗinsa na bashi. To ya yunƙura zai tafi, sai ya ce to ni ma ina da magana. Kun san dama an ce maganin biri karen maguzawa. Wato bacin na gama sallamarsa na bashi kuɗin sa tafi, sai ya ce to ni ma ina da magana. Suka ce to shikenan muna jin ka. Na ce to kun ga bawan Allah ne da ya ka ƙarata akan kayansa, ma'ana ya kama gyara, ya zo ya ƙara ya ce a yi masa haƙƙinsa. To yanzu an bi masa haƙƙinsa, to ni ma ina so ni ma a bi mu haƙƙina. Lokacin na faɗa wannan maganar, to mutane da yawa sun yi mamaki ta yaya za a ci mutum da ke ƙara a ce shi ma yi masa haƙƙinsa. Na ce to ai sai a tsaya saurari abin da na faɗa. Misali na da shi na ce to kaga misali yanzu ka ƙara ta gurin 'yan sanda, ka ce in biya ka kayanka, to yanzu gashi na biya ka, to amma da Allah ina son gabatar da wasu tambayoyi a gare ka, dan Allah ina so ka bani amsa tsakaninka da Allah. Ya ce to shikenan. Na ce kaga yanzu ka gama bayanin ka a gurin 'yan sanda, kuma duk abin da ka faɗa na ce na yadda, ka gama maka jayayya, to Allah ina son ma duk amsa duk tambayar ne maka ka ba amsa tsakaninka da Allah. Ya ce to shikenan yana jina. Na ce dan Allah lokacin da ka kama wayar ka gyara ya muka yi da kai? Ice kamar ya muka yi da shi. Na ce ai misali mun yi da shi akan cewa zai je da ko? Ice eh. Na ce to lokacin na gyara masa wayarsa mun yi da shi akan za ta kwana? Sai ya ce gaskiya bai da shi akan za ta kwana ba. Na ce to ka gani yanzu mun yi da kai akan cewa za ka je ka dawo ka zo ka ɓoye ka, to amma kuma lokacin baka zo ka karɓa ba. Sai na ce da ka kuwa gaskiya gyara ka mun ba a jiya ka mun ba. Ka kuma tun kafin mu zo da kai nan gurin sai na baka haƙuri tun hanya ce ka yi haƙuri mu sulhunta mu baka wai ka kace kai ka fi so a zo gurin hukuma a bi maka haƙƙinka. To ni ma ina so ka yi min haƙƙina, gaskiya ba zan lamunta ba a ce tun daga lokacin da ka bani gyara a ce kuma har zuwa yanzu wayar nan zan banza take ba. Gaskiya ni ma sai an biya ni kuɗin ajiyar da na yi, dan gaskiya ba ta taɓa yiwu a ce ka tafi ka ban da kaya sama da shekara 2 ina kula maka da shi, kuma yanzu a ce baya nan ka ce in biya ka, ni ma kuma rabu da kai ba. Dan haka wallahi sai an biya ni kuɗin haya, ni ma sai an biya ni kuɗin ajiyar waya, kullum ina kula masa ita sai an biya ni kuɗin ajiyar waya. Sai aka ce ƙwarai tabbas abin da na yi tabbas na yi gaskiya. To yanzu ya za a yi kenan? To kawai ya faɗi inda ke so yanzu a yi, nawa waya take a kullum? Aka ce faɗi inda yake so a biya ni. Sai ya ce to gaskiya kullum za a bani ₦20. Sai aka ce gaskiya ₦20 ya yawa, masa sauƙi dai. Na ce a bani ₦15. Muna dai ta faman tufka da su, shi ma kuma ya neman afuwa. Sai ce shi gaskiya ₦5 zai iya biya a kullum. Na ce gaskiya ni kuma wallahi ban karɓi ₦5 ba. Aka yi ta bani baki da ƙyar dai na yadda na ce to na yadda zan karɓi ₦7 a kullum. Aka tashi aka buga kuɗi a shekara ɗaya suka kama 5,000 ko da ₦70 ne ko na dai manta da 5,000 da ɗan kai, amma bai kai da 100 ba. Aka buga kuɗi sai aka ci haka na kuɗin shekara 2. Sai to inda za a yanzu tun da aka ta faru Ya damu da ₦5,000 ɗita. In ya so kuma su ya sallame su, ya sa inda zai da su. Shi kenan aka ɗauki ₦5,000 aka damun da su. Bayan an damu da 5,000 na karɓa, to kawai sai na tsaya, sai na a take a gurin sai na tsaya, sai na wani nazari a zuciya ta, nake cewa wannan bawan Allah fa da ya zo guna ya ce in ba shi wannan wayar, in ba shi kayansa, haƙƙinsa ne a gona, kuma da a ce na mutu da shi bai da ba, inda a ce na mutu da wannan wayar gashi ahalin bata na a yanzu yana na mutu bai zo karɓa ba, saboda haƙiƙa yana da haƙƙi a kaina. Ne na ga da cewa wannan ƙarar da ya mun na cewa ya zo karɓa haƙƙinsa a hannuna kamar taimaka min yayi ne, ni haka na kawo a zuciyata. Sannan kuma sai nake ɗaukar cewa misali yanzu wannan kuɗin da in na karɓe su a yanzu, kaga na samu riba biyu. Na karɓi wannan wayar tana gona, tunda dama na ce da ku ai a lokacin ban duba ta ba, misali mun duba ka ba a ganta ba ka lokacin ka, it means tana cikin shagon dai, amma kuma ta shiga shirgi ba a ganta ba. To kuma shirin shagon sai sa zo ka ƙara haka. Yanzu sai nake ji a zuciyata kamar na karɓi ₦5,000 na tafi da su, sannan kuma wasu tana gona, gaskiya kamar dukan yayi yawa, kuma sai ke kamar haka rashin adalci ne. To kawai to sai shi ya zo min, sai nake cewa to ni kuma tun da yamma wannan abin ba ni ko rama masa da alkhairi. To sai na ɗauki ₦5,000 ɗin sai na masa. Duk wannan abin da ke faruwa yan sanda suna kallon mu muke wannan abu. Na ɗauka na bashi, na ce to tun da ta faru shi tun da ya ce biya shi ba, to ni na fi mar na ba masa ofisa, na gaya masa, na ce na ba masa. To da shi kuma jin ya ce na ba masa ɗin, shi ma kansa shi ma sai kunya ta kama shi, sai jikinsa da sai laushi, sai ya ce ba zai karɓa. Sai ce wallahi kawai bashi eh ne wannan ya karɓi kuɗin nan, sai ce wallahi shi ma ba zai karɓa ba, sai ba man ₦5,000 ne, ce kawai wannan mu haƙura mu tashi mu tafi. Nawa ya sallami yan sanda, su kuma da suka su abin da ya faru suka ce to tunda ai duka Allah ya saka muku haƙuri, kun sulhunta da juna, mu ma ba sai an ba mu wani abu ba, mu tashi mu tafi, kawai Allah ya yi tsakanin mu. To yanzu dai ba abin da sana kawo labarin da kuma jigo abin da sada mana kawo dama, na ce idan na gama kare muku shirin gabaki ɗaya zan gaya muku da sana barin labarin. Tun daga wani lokacin na samu wannan matsalar, to shi yasa komai yanzu nake yin sa da rubutu. Yana da kyau a cikin kana mai gyaran waya ko mai flashing, duk mutumin da kake haka da shi in ya baka waya ka dinga rubuta, ka samu maka, in ya baka waya ka samu set na rubuta sunan masu caji, ka rubuta sunansa a bayan wayar da ya baka gyara. Sannan kuma ka samu littafi da ka dinga list, wane wane ya baka waya kala kaza, ka gane, ka rubuta sunansa. Duk wanda ya baka gyara ka rubuta sunansa da lambar waya, saboda hali na rayuwa ko da a ce mutuwa kai to zai zama cewa wannan abubuwa sun zama da sauƙi. Kowa da lambar wayarsa a cikin littafin ka, kowa da lambar wayarsa kuma a cikin wayarsa. Ko da a ce mutum wannan ya baka gyara bai zo ya karɓa, wato za a iya kiransa a waya a ce wannan wane ya mutu, to amma kuma ga kayanka da lambar wayarka an kira, saboda haka ka zo karɓi kayanka. To wannan shine shirin daga tashar SAF, wato episode 1 kenan. Akwai labarai da yawa, tun na samu sama da shekara kusan 10 ina gyaran waya, to akwai abubuwa da yawa da suke haɗa tsakanin da mutane. Wannan ya ɗaya daga cikin abubuwan da suke faruwa. Ban sani ba dai wannan labarin na fara kawowa. Ina da irin wani labarin da suke faru da ni ga tsakanin da mutane da darasin da na ɗauka na cikin gyaran waya da sauran rigingimu. Na san da yawa yana ba masu gyara wannan wahala, saboda wani ko ɗanya mutane suka masa abu sai matso da zuciyarsa kusa ya ce zai rai mutunci, kuma wannan ya nemi abin da zai bata kansa suna. To akwai abubuwa irin wannan, ban sani ba ko zai amfani mutane. Idan kuna buƙata zan ci gaba da kawo, an kuma na ga abin bai samu karɓuwa ba, to gaskiya na san da cewa mutane ba su buƙata, sai na bashi ba sai ci gaba da kawo ba. Ta iya saboda ni ina ganin gida wani labarin da na bayar masu gyara kaɗai ya shafa, kila kuma wayansu mutane ma da ba su haka gyara za su so jin labarin zuwa na gaba. Saboda haka ina neman ra'ayinku a ɓangaren comment. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, sai mu haɗu a shiri na gaba insha Allah.